Labaran wasannin ƙwallon ƙafa. Masu kallon mu da kuma sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkan ku da haka, barkan ku sake kasancewa tare da ni Sadiq Abdullahi Bisawa, mai karanta muku labaran duniyar ƙwallon ƙafa a koda yaushe a wannan tasha tamu, wato ta Sport TV 1. A yau ma na kawo muku sababbin rahotanni kamar yadda aka saba. Amma kafin mu karanto muku cikakken waɗannan rahotannin, ga kaɗan daga cikin muhimman kanun labaran. Benzema ya koma atisaye a Real Madrid bayan jinyar da ya yi. Messi ya ci wa Argentina ƙwallo 100. Bellingham kuwa ya shirya tsaf domin zuwa wato Liverpool. Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, za ku ji cikakken waɗannan rahotannin da ma wasu a cikin wannan bidiyon namu. Sai dai kafin mu karanto muku cikakken waɗannan rahotannin, muna so idan yau ne farkon zuwanka wannan tasha tamu, ka dakata ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da labaran duniyar ƙwallon ƙafa a koda yaushe da zarar mun ɗaura. Idan kuma an yi subscribe, a danna alamar like, sannan a yi share ɗin wannan bidiyo zuwa ga 'yan uwa domin su ma su gani. Mun gode, ga dai cikakken rahotanni. Benzema ya koma atisaye a Real Madrid bayan jinyar da ya yi. Real Madrid ta fara atisaye wato a shirin da take na fuskantar wasan La Liga karawar mako na bakwai, wato ba za ta karɓi bakuncin Osasuna ranar Lahadi. Cikin waɗanda suka yi atisaye a safiyar nan har da ɗan ƙwallon tawagar Faransa Karim Benzema, wanda ya sha jinya. Ɗan ƙwallon ya ji rauni a wasan da Real Madrid ta doke wato Celtic ci 3-0 a wasan farko a cikin rukuni a Champions League ranar 6 ga watan Satumba. Benzema, wanda ya buga wa Real Madrid wasa biyar har da Champions League ɗaya a bana, ya ci ƙwallo uku. Ɗan wasan ya yi atisaye ƙarƙashin Ancelotti ranar Laraba, wanda ya samu wato halartar wasu 'yan ƙwallon bayan da suka buga wa wato tawagoginsu wasanni. Waɗanda suka koma atisaye har da Courtois da kuma Hazard da Camavinga da kuma Alaba da Mendy da Tchouameni da kuma wato Rudiger. Lucas Vazquez na ci gaba da murmurewa, yayin da Luka Modric ya motsa jiki a wato rufaffen ɗaki. Wasannin da Real Madrid za ta buga nan gaba. Spanish La Liga, Lahadi 2 ga watan Oktoba, inda za ta karɓi bakuncin Osasuna, sai kuma Champions League wato Laraba 5 ga watan Oktoba, inda za ta kece reni da Shakhtar Donetsk, sai kuma Spanish La Liga 8 ga watan Oktoba, inda za ta je gidan Getafe, sai kuma Champions League Talata wato 11 ga watan Oktoba, inda za ta karɓi wato za ta je gidan Shakhtar Donetsk domin su kece reni, sai kuma Spanish La Liga 16 ga watan Oktoba, inda wato Barcelona za ta zo domin su kara a El Clasico. Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, ana ci gaba da sauraron labaran duniyar ƙwallon ƙafa tare da ni Sadiq Abdullahi Musa, mai karanto muku labaran a koda yaushe. Kada dai a manta, idan yau ne farkon zuwan ku wannan tasha tamu, ka dakata ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da labaran duniyar ƙwallon ƙafa a koda yaushe da zarar mun ɗaura. Idan an yi kuma an yi mana subscribe, a danna alamar like, sannan a yi share ɗin wannan bidiyo zuwa ga uwa domin su masu gani. Mun gode, ga dai cikakken rahotannin. Messi ya ci wa Argentina ƙwallo 100. Messi ya ci wa Argentina ƙwallo 100 wato a wasan sada zumunta da tawagar wato ta doke wato Jamaica ci 3-0 a tsakar daren Talata. Wannan nasarar wato ta sa Argentina ta yi wasa 35 a jere ba tare da an doke ta ba. Saura biyu ta yi kankankan da Italiya mai tarihin wasa da yawa a jere ba tare da rashin nasara ba a duniya. Ɗan wasan Manchester City Julian Alvarez ne ya fara ciwa tawagar wato da wato Lionel Scaloni ke jan ragama ƙwallo, bayan da wato ya samu ta maula ta hannun Lautaro Martinez. Messi mai shekaru 35, wanda ya shiga fafatawa daga baya, ya ci ƙwallo biyu, ɗaya a bugun tazara wato free kenan. Ɗan wasan wato Paris Saint-Germain ya ci wa Argentina ƙwallo na 100 a wasa 164.
Shi ne kan gaba a yawancin ƙwallaye a kudancin Amurka, shi ne na uku a duniya. Wasan sada zumunta da Argentina ta yi a New Jersey, daga nan sai shirin zuwa Qatar domin buga gasar Kofin Duniya da za a fara ranar 21 wato ga watan Nuwamba. Waɗanda take da kofin duniya biyu da ake sa ran wato za ta iya ɗaukar wato shekarar nan, za ta fara karawa da Saudi Arabia ranar 22 ga watan Nuwamba. Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, kada a sha'afa, ana ci gaba da sauraron labaran duniyar ƙwallon ƙafa tare da ni Sadiq Abdullahi Busawa. Duk dai a cikin labaran namu za ku ji cewa Jude Bellingham ya shirya tsaf domin komawa wato Liverpool da take leda. Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, kamar yadda kuka sani, Jude Bellingham matashin ɗan wasa ne da ke murza ta maula a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund, wanda asalinsa ɗan ƙasar Ingila ne. Wannan dalilin ma ne ake sa ran cewa Jude Bellingham zai kasance wato a ƙungiyar Anfield. Liverpool dai sun daɗe suna neman wato Jude Bellingham, amma akwai takwarorinta kamar irin Chelsea wato da kuma Manchester United, su ma suna neman ɗan wasan. Sai dai ana ganin cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Jurgen Klopp ita ce za ta samu nasarar ɗaukar ɗan wasan, kamar yadda ake ganin cewa wato Jude Bellingham ya mayar da hankalinsa yanzu ga komawa ƙungiyar. Sai dai kamar yadda ya fitar a shafinsa na sada zumunta na Instagram, ya yi posting da cewa shi yanzu ba wai transfer ce wato komawa wani kulob ne a gabansa ba, yana so ya ci gaba wato da kasancewa a matsayinsa na ɗan wasa, kuma ya mayar da gaba ne akan wato inda zai ci gaba da taka ta maula, wato yana ƙara wato ƙwarewa a fannin na ta maula ta yadda zai ci gaba da burge mutane. Sai dai a wani rahoto da aka fitar a jiya ranar Laraba, ƙungiyar Liverpool ta wallafa a shafinta na Instagram inda suna bayyana cewa sun ƙare tattaunawa da ɗan wasan, inda har sun kai matsaya da shi, abinda kawai ake jira watan Januwari ya fiɗo domin wato a buɗe wato kasuwar musanyen 'yan wasa wato ta bazara, domin su samu damar ɗauko Jude Bellingham daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund zuwa wato ƙungiyar ƙwallon ƙafar ta Liverpool. Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, kada dai a manta ana ci gaba da sauraron labaran duniyar ƙwallon ƙafa ko da yaushe a wannan wato tasha tamu ta Sport TV 1 tare da ni Sadiq Abdullahi. Kada a manta a danna alamar subscribe, sannan a danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da labaran duniyar ƙwallon ƙafa ko da yaushe. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.